Salman al-Farisi ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa waɗanda suke tauye mudu ga sakamakonsu. Ya ce to ku a ina za a bar ku idan har kuka yi sallah kuna mai tauye mudu? Yaya ne sallah da tauye mudu? Ba za a yi ruku'u mai kyau ba, ba za a yi sujjada mai kyau ba, ba za a yi tsayuwar sallar mai kyau ba. Mutum kawai zai yi sallah ai saboda ba mai kallon sa ya ce masa koma ka saki. Wannan sallar da ake ce mata a faki-faki ba yawa sai lada, ko ai ba za ta zama ba yawa sai dai zunubi. Domin za mu ga hadisi ya inganta, wani daga cikin sahabbai irin na manzon Allah wanda suka zama mutumin ƙauye, ko mu ce wani mutum a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo masallaci ya tsaya ya yi sallah, ya yi irin wannan sallah mai da gudu da gudu da gudu, an yi ta fak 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 fak, ya faffaka sallar ya gama, ya zo ya gaishe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya gaida manzon Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ni bawan Allah mai kai ne? Sai ce, ya Rasulallah, na yi sallah. Sai manzon Allah ya ce masa, sallah kai? Ya ce eh. Sai manzon Allah ya ce, irji fasalli fa innaka lam tusalli. Annabi ya ce masa, koma ka je ka sake sallah domin wannan ba sallah kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya turo shi da sallah, annabi ya ga an yi sallah, ya ce wannan sallar ba sallah ba ce. To yaya aka yi wannan sallah? Kai ka san ba a yi ta yadda ya kamata. Wannan sahabi ya koma ya je ya yi sallah. Da ya je ya yi sallah, sai ya yi sallar kamar yadda ya yi ta ɗazu. A nan ya sake dawowa, annabi ya ce masa, koma ka je ka sake sallah domin wannan ba sallah kai ba. Ya sake.